Ya samu allocation daga wurin mai iya bayarwa wanda Allah ya ba shi ikon bayarwa da fili, allocation kenan, kamar gwamnati ko gwamna ko wanda duk yake da iko ya ce ya baka fili kafa kaza, ya yi hanyar mallaka ce. Hanya ta gaba ita ce wato ita ce mutum ya samu dajin da ba na kowa ba, al'ardul mawat ake cewa, ba na kowa ba ne, ya sare, ya sassabe, ya huda, ya shuka, ya raya shi, ya zama nasa a musulunci. Nawa kenan? Hudu. Hanya ta ƙarshe ita ce mutum ya wato mallaka ta hanyar kyauta. Na faɗa? Kyauta, a baka kyauta, in aka baka kyauta ko sadaka ka mallaka. Ina fata an gane. Sannan kuma a musulunci ana ciniki dole a 'yan wurare 'yan kaɗan. In ba su ba, duk mutumin da aka sai kayansa tilas, to ciniki bai yi ba. Innamal bai'u an taradin. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa ciniki yana kulluwa ne kawai da yarjejeniya. Illa an takuna tijaratan an taradin minkum. Ciniki bai halatta ku ci dukiyoyinku da barna ba, sai dai ta hanyar ciniki da yarjejeniya. Mai siya ya yarda, wanda aka saya a gunsa ya yarda. Amma akwai wurin da ake ciniki dole. Idan hukuma, mutumin da ya mallaki abu, sai hukuma ta ga ya kamata ta yi wani abu a wurin da zai amfani al'umma, ba shi kaɗai ba, al'umma, kamar makabarta, kamar asibiti, kamar makaranta, kamar hanya, kamar duk abin da zai taimaki al'umma, ba personal ba, to ya halatta a nan mutum a sai kayansa ba sai ya ga dama ba, amma a saya kuma a biya shi daidai da yadda ya kamata. Mun ji wannan jama'a? Haka mutumin da yake da abinci, ana jin yunwa, ya ce shi ba zai bayar ba kuma ba zai sayar ba, ba kyauta ba sadaka ba sayarwa, kuma ga mutane suna jin yunwa, to hukuma za ta tilasta shi ko ta sayar da abinci ga mutane a bashi kuɗin in ya so ya zubar. Haka duk abu na dole kamar magani, ga magani ga marasa lafiya, ka ce kai ba za ka sayar ba kuma ba za ka bayar kyauta ba, to za a tilasta ka sai ka sayar don jama'a su yi amfani da shi. Waɗannan hanyoyi su ne kawai ake ciniki dole. To amma abin da nake nufi a nan in yi bayani shine, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce man ghasaba shibran min al-ardi, wanda ya kwaci ƙasar wani taki taki ɗaya, ɗauwaƙahu yawmal qiyamati min 70 ardi ko min sab'i ardi. Iya cin iyaka taki ɗaya, taki ɗaya haka shine taki, bai kai kafa ba, kamar rabin kafa watakila. Allah zai sa ranar tashi alkiyama wannan mutum ƙasar da ya ci iyaka za a tono ta har zuwa ƙasa ta bakwai, daga ƙasa ta ɗaya har zuwa ƙasa ta bakwai, a loda masa gwargwadon girman inda ya ci iyaka, a loda masa a kansa, a tafi gun hisabi da shi haka, kuma ba iyawa zai ba. Malamai suka ce bayanin wannan shine tsananin azabar da zai shiga a lokacin. Allah kiyaye. Saboda haka cin iyaka tsakaninka da makwabcinka a gona, a gida, a plot, a hanya, har da hanya. Idan mutum an tabbatar da cewa an sai filinsa an biya, to idan ya zo ya sake wani abu a wurin, to yana cikin wannan hadisi. Saboda haka mu faɗa wa kanmu gaskiya kuma mu yi gaskiya, Allah sai ya taimake mu.
Saboda haka wanda ya tabbatar da cewa an ɗauki filinsa kuma an biya, to kar ya yadda ya sake yin wani abu a wurin, sai dai in hukumar ce da ta karɓa ta biya ta dawo ta ce ta fasa abin da za ta yi, kowa ya mayar da gininsa inda ya ga dama. To wannan kuma ban yi tsammanin za a yi haka ba. Saboda haka mu fahimci cewa kar mu ci iyaka, ga azabar da mutum zai shiga matuƙar ya ci iyaka. Allah kiyaye mu, Allah ya tsare mu, mu yi haƙuri mu bi gaskiya. Abin da yake rubuce shi muke faɗa, ba za mu faɗi abin da baya rubuce ba. Muna fata Allah ya ba mu ikon bi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.